'Yar Hajiya akwai baiwa, na riƙe ɗa kamar hawainiya. 'Yar Hajiya allura ce, mai rabo shi ke ɗaukewa. 'Yar Hajiya akwai arziki, ga ilimi, wadatar zuciya. Akwai sanin darajar manya, mai laƙabi da 'Yar Hajiya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannu da zuwa, Alhaji.
Yawwa, sannun ku yara. Eh, sannun ku. Uwar gida. Ga kuma amarya, ba kya laifi ko kin kashe dan masu gida. Yadda na kwaso ranar nan kamata ya ce dan samu wani dan abin. Yawwa. Akwai rana, alhamdulillah. Subhanallah. Amarya, wani irin zoɓo ne wannan mai bala'in ɗaci kika je kika so mana haka? Saboda fa irin wannan abin ne fa yasa na ƙaro muku na gida kin shiya. Saboda bata iya kunun aya ba, bata iya soɓo, bata iya ke kuma yanzu kin zo kin kawo wannan. Ha, ya na auro ki zaki bani kunya kuma.
Alhaji, kai haƙuri, a kasuwa na siya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na san inda matsalar take. Albishirinku al'ummar Najeriya, musamman mazauna babban birnin tarayya Abuja. Muna gabatar muku da kantin Jamilu Sani Garin Shemi, zakakuri kuma gawurtaccen ɗan kasuwa da ya zo daidai da zamani.
Jamilu Sani Garin Sheme yana kawo muku nau'ikan tsirrai daban-daban domin inganta lafiyar fatar ku, kamar irin su tafarnuwa, habbatus sauda, kanumfari, miracle seed, cinnamon, rosemary, fenugreek, uziza seed, bagaruwa. Muna da su nau'i-nau'i.
Ga kuma ganyen shayi, ga ganyen zoɓo gangariya, sannan kuma muna haɗin kayan kunun aya da dabino mai daɗi.
Mun yi muku tanaji na musamman na kayan jika maƙoshi masu kore kishi mai naci, musamman a lokacin azumin farilla ko na nafila. Muna da kayan jika maƙoshi kala-kala, ga baby mix masu ɗanɗanon mangwaro, masu ɗanɗanon lemu, kai har da masu ɗanɗanon gwaba, ga jelly juice kala-kala.
Kantin Jamilu Garin Sheme, hatta masu cincin da masu gidan biredi ba a bar su a baya ba. Akwai STK Royal, baking powder, butter, soda holder da sauransu. Muna maraba da masu sayan ɗaiɗai ko sari.
Za ku iya ziyartar kantin Jamilu Sani Garin Shemi, garin Abuja, Kuba Dutsen Alhaji, daura da NEPA office, ko kuma ku tuntuɓe shi kai tsaye ga wuri ga waina ta waɗannan lambobi: 08062275485 ko kuma 08069072056. Muna maraba da masu sayan ɗaiɗai ko sari, sai kun zo.
Wani ƙarin albishir kuma, za mu iya kai muku kayan ku a duk inda kuke buƙata a faɗin Najeriya.
'Yar Hajiya akwai baiwa.
Ne tarko.
Ya mai gida Zarto.
Ina lafiya. Ina lafiya.
Wannan fa mai gonar ya yi.
Lalle za a girbe mai ita.
Har ka zo da ta nema wallahi har fitsari.
Idan da alfarma.
Akwai biyan buƙata.
Idan da rabo.
Kuturu zai zama gwamna.
Dan Fulani a sai da shanun gado a yi aure.
Bahaushe a sai da gonar gado a shiga gida. Ba gaskiya ne ba?
Saboda me? Wani gaskiya?
Ke ma kin san gaskiya ne ai ko?
Shi ne ba za ka gan ba a matsayin mu na abokanka. Sai ka caka mana wannan magana. Wannan zaki. Eh?
Baka ji me ya faɗa ba? Baka ji me ta ce ba?
To dan baka san me ya faɗa ba, ba ka yi mana kara ba a matsayin mu na abokanka?
Kun san menene abokanina? Wato wallahi matan ku na Hausa suna bala'in burge ni. Saboda ga su kyawawa.
Ya ga kyau.
Ga su kyawawa tsala tsala. Shi yasa nake burin na samu na auri wata, na samu na gina mata gida na zamani mai hawa hawa, mu shiga ciki mu sha shagalin mu.
Kai dai.
Aradun Allah.
Dan Fulani, ka kwantar da hankalinka. In dai da alfarma, in burin ka zai cika.
Insha Allah, insha Allah abokina.
Man za ka ba goya kai ba zani. Tsaf za ka zamo ƙwara ka bari ya gaya ma gaskiya. Kai yanzu ka da wani shawara tasa?
To mu da muka zo neman shawara kuma na faɗa muku burina ne.
To me kai ya za ka gaya mana kai maganar gaskiya ƙarar kawai ka nemi kuɗi. Kawai ka nemi kuɗi na halal, ka dage kawai ka nemi kuɗi shine za ka gina wannan yamon. Amma wannan shawarar ka zo da ka ɗauka to za ka yi zuciyarka ne.
Shi yasa nake bala'in son ka abokina.
Wannan ne zai baka shawara mai kamar gurin nan.
Aradun Allah Shawara ta yi.
ka ɗauka.
Abokin ne kake yanka
ne kake me ya za ka ce masa wani Wannan
Gaskiya ne.
Shawara
ka nemi kuɗi mutumi na.
Eh, gaskiya ne.
Kuma na halak, ba wai ka riƙe sanda ba.
Eh to ba matsala. Amma kuma yanzu kuna ganin menene zan yi wanda zan samu wata kyakkyawa budurwa ta ce tana so na?
To ka san me za mu yi? Dole ba Hausa yan Hausa kake so ba?
Kwarai kuwa. Ai da kyau.
dole ka Sai ka zama cikakken Bahaushe, wannan sandar sai ka ajiye ta. Dole To na zon Hausawa.
sandar. Abu na gado kuma ka ce mu aje shi.
Ai to ba to za baran baran kai da Hausawa. Dole sai ka Ajiye sanda ka daina ya.
Yanzu dole sai na ajiye sanda. In ma ba sa kaya na ku na Hausa.
A ai ni kai na yanzu wannan sai ka fi ni gayu.
A rani.
Ka ga yadda kake farin nan da gudu za ka juye.
Abokina, ana shawaran ka, shawara ce mai kyau, sai ka rikide ka koma normal shiga ta Hausa. Kuma shiga ta Hausa ba mu irin tamu ne yan Akwai biyan buƙata.
Idan da alfarma. Na sani mutumi na.
Akwai biyan buƙata. Shiga irin normal ta.
Wato dai sai na je na sai da nage na sai kaya manya masu tsada.
To don haka abin da nake so da kai yanzu, ka je ka sai da duk abin da zaka saida, ka kawo mu, ni zan raka ka mu je mu haɗo kayan da shaddoji da yadina da menene dukka, a je a kai wa tela ɗinka, a sai huluna, ka komo Bahaushe sak.
Mu zama alhaji.
Yadda kake farin nan da wuri zaka canza ai.
Aradu a kai.
Ba wai irin wannan shigar samu ba.
Abokina shi yasa kake burge ni wallahi. Haka za a yi.
Ai ina son ka dan Fulani.
Kana ji? Yanzu za mu koma, za mu je riga. Za mu sai da nage.
Yawwa.
Idan mun sai da Nage sai Nage ɗaya zai ka san kuɗin nage.
Nage ɗaya? Ba ta isa ba.
Ka sai shanun gaba ɗaya. Ka shigo gari kawai.
Shawara mai
Kai, a rada Allah ba fa ba zai yarda ba.
Zai yadda ka sai da guda biyar.
Za mu jaraba.
Ka kawo ɗaya kuma.
Abokaina, ku yi haƙuri, ni zan ɗan gangara gida.
Eh, kai ba Kana da matsalar kayi.
Za ka tafi?
Yana da
Allah to Allah ƙara lafiya. Allah ba ka sauƙi.
Ɗan banza mai kama da munafiki, kana ganin sa nan.
To ai mu da muke neman shawara. Shi yasa muke son mu riƙa zuwa muna samu.
Ai wannan shawara ita ce kawai ka nemi kuɗi.
Idan mun same ki a nan mun fi jin daɗi wallahi.
Eh, ai shi ne abin da za mu yi kenan.
‘Yar Hajiya akwai baiwa.
Firdausi, Firdausi.
Na'am.
Ya kike?
Inda alfarma.
Akwai biyan buƙata.
Inda alfarma.
Akwai biyan buƙata.
Inda alfarma.
Akwai biyan buƙata.
Ya kake, ya gajiya?
Kai, manyan 'yan mata. Firdausi, na zo haka.
Wallahi kasuwa zan je.
Kasuwa? Da ma ina so maki wata tambaya.
Eh.
Da Allah me kike ci ne kullum ga kina kiba kina kare fresh? Me sirrin ne da Allah?
Inda alfarma.
Akwai biyan buƙata.
Inda alfarma.
Akwai biyan buƙata.
Sirrin yanzu zan gaya maka ko menene sirrin.
Ina jinki, ina jinki.
Inda alfarma.
Akwai biyan buƙata.
Sirrin shine akwai wani kifi. Ana ce mishi catfish.
Catfish, catfish.
Catfish wani kifi ne dogo, zaka gan shi, Hausawa mu suna kiran shi da tarwatsa.
Na tuna, na tuna, kika tuna mun sanda muna kawai muna zuwa su. Muna kawo wani ɗan dogo siriri na da santsi.
Eh, yana da tsantsi, dogo zaka gan shi.
Amma irin na kawai muna namu ne da sani koko dai?
A wannan kiwata shi ake yi.
Ok, ba da ban ce na kawai ma ina ci kuma, amma har yanzu ban canza ba. Kiwata shi ake.
Ne?
Kiwata ake.
Kiwata shi ake.
Kin tuna muna taɓa ganin hasko a wani talabijin na wata hajiya da kai mu Abuja ci rani. Irin ne?
Irin shi ne.
Da Allah kika ce ma ina zaki je, kasuwa ko?
Kasuwa nake son na je wallahi.
Ok, kasuwa? Me zaki so, kayan ne zaki so ko?
A ba na ce maka kifi na ya ƙare ba, kifi zan je in siyo.
Ok, haka ne, haka ne fa. To da Allah in ba damuwa, da Allah na mu iya zuwa ni ma Na gode, na gode.
Mu je, mu shiga, mu je, ba damuwa, shiga mu je. Assalamu alaikum jama'a. Muna mai farin cikin tallata muku shahararren ɗan kasuwan nan, wato Alhaji Muhammad Haladu Abubakar. Yana sai da duk wani nau'ikan kifi da kuka sani. Ga mai siyan ɗaya ko sari, muna marhaban da zuwan ku.
Muna da karfasa, muna da giwar ruwa, muna da shaya da sauran nau'ikan kifi kala-kala da kuke buƙata.
To 'yan kasuwa, ku garzayo ku kwasa a farashi mai sauƙi.
Ga masu buƙatar sayan ɗaiɗai ko sari, za su iya tuntuɓar mu ta wannan namba 080 69 77 77 71 ko kuma 080 95 44 45 22, ko kuma ku same mu a adireshin mu da ke babban birnin tarayya Abuja, Kado Fish Market, Abuja. Sai kun zo.
Yawa, kada ku manta da ke Kado Fish Market Abuja. Muna marhaban da zuwan ku masu sari da masu sayan ɗaiɗai da kani naku idan da alfarma. Akwai biyan buƙata. Sai kun zo.
‘Yar Hajiya akwai baiwa.
Idan da alfarma.
Akwai biyan buƙata.
Abokina, kai ne, ya kasuwan ne?
Abokina, lafiya ne.
Ya kasuwan ne?
Kana lafiya ko?
A kasuwa yau ba a magana.
Amma yake yi.
Wallahi. Tun safe ni ma na gaya ma ko sisi ban yi. Kaga abun da yan haɗa 15,000, 20,000.
Kai Kai da kake kasuwar ma ke.
Tun safe ba wuta. Ba a gurin ma abu da yake. Sai ka ce gurin ya koma.
Gaya mana me ya kawo, yi haƙuri, gaya mana abin da ya kawo. Mu duba ne ya kawo.
Abokina, abin da ke tafe da mu, wato
Wata matsala ce.
Allah raba mu da matsala.
Tun da safe, tun jiya ma zan ce, tun jiya ba mu sha abinci ba.
Subhanallah.
Gaskiya ka san komai na rayuwa ba kowa ake faɗa ba. Muka ga muna da aboki da ya dace mu zo mu faɗa mishi kukan mu, zai share mu.
Gaskiya ne.
Ko ba haka? Muka ce bari mu zo mu samu koda 200 ne, mu je mu sayi burodi.
Gaskiya ne, ɗan Fulani. Eh, sai dai matsalar ɗaya ne kamar yadda na gaya muku. Daga sai nake kun san ku abokaina ne kuma aminai. Tun safa ba wuta ko sisi ba ma ba gurin ya koma kan das ba
Yau din?
Yau yau ɗin nan. Sisi ba da amma
Idan da alfarma.
Akwai biyan buƙata.
Ina san ka Za a rasa ba.
Akwai biyan buƙata. Ai tun da ka faɗi wannan magana har na ji daɗi a raina. Har na ji daɗi a raina. Yawwa, yawwa, shakur mu.
Yawwa.
Shakur mu kuɗi. Akwai wata 1000 da babana ya ban da safe da zan fita. Ya ce zan fita kasuwa, idan yan NEPA sun zo in ba su cikon kuɗi. So yanzu abin da za a bari shafa alasa ba ta faɗi ba.
Ina san idan da alfarma.
Kaina yau din akwai biyan buƙata. A da wait, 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 a ku damu, ai wannan ba komai ba ne wannan ai.
A'a, wai ɗari
Wannan 1000 ne kun ganta sabuwa.
Na gani.
Ku ɗauki 500, ba ma 200 ba. Ku ɗauki 500, ku dawo min da 500. Yawwa, dan Allah ku sauri, kun ga
Kana nan? Mu je da Allah ba ya Kar ka damu, kar ka damu.
Ya kawo canji.
Yawwa, yawwa, to shi kenan.
Kar ka, idan da walakanci.
Akwai biyan buƙata. Kai, lafiya wai abokanan nawa shiru shiru har yanzu? Yanzu wajen maganan minti 30 ba ake ko kusan awa 1 ne ma. Anya. Amma dai abokaina ne, na san ba za su yi min abin da bai dace ba. Za su dawo. Kai, anya. Ban ga wata zama na fa 1000 nan fa babana ba ne kai ɗan NEPAn nan su zo yanzu yanzu su rutsa ni. Ko kuma babana biya yamma ta ya kusa dawowa kasuwa ya zo ya tambayi kuɗin nan. Ko ƴan NEPAn sun zo ko ba su zo ba. Gaskiya ya kamata duk ya kamata in bi su gaskiya. Ta ina ma zan bi ne?
Ina kwana.
Sannu baba. Baba, wannan naman giwa ne. Kuma ya ka faɗa mun bakar magana.
Rabu da shi baba, rabu da shi baba. Babu na du. Na duka za mu siya. Allah, wallahi ba za mu iya ba. Baba, wannan nawa ne?
A kai kai.
A to baba, da ma da shi kai.
Kuma ƴaƴanka ne.
Ai shi ne.
Wannan nama bai gasu ba.
Ya hannu. Shi ne da na gaya maka. Ai wawa ne.
A radin Allah ɗan iska ne. Idan ban da iskan shi ya za ka ubanki. Ba ka shan. Ba shi da ɗan
Abokaina, na banza ta faɗi ne?
Banza ta faɗi. Bismillah.
Wallahi. Wallahi. Ina can kuna da Allah. Eh, ce da ban biyo.
Ba sani ba. Banza ta faɗi ai. Nama, tun nama. Nama. Nama mutum na.
Kai, kuɗin kaza. Wannan kule-kule nake gani ko
Nama.
Ina ake shawo.
Banza ta faɗi. Ka gama? A haka mana. Hankali mana mutum.
Kai, tun da nake rabon da ji daɗi irin wannan.
Ya aka yi?
Lafiya lau, lafiya lau.
Muka shi. Saboda haka
A'a. Har banza ta ba da. Kace me da canjin ka ce dan mai ta mu.
Wannan shine wannan banzar da ta
Kai. Me aka ne? Mu je, mu je, kada mu ce mana. Mu je, mu je, mu je, mu je, mu je. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannu da zuwa, Alhaji.
Yawwa, sannun ku yara. Eh, sannun ku. Uwar gida. Ga kuma amarya, ba kya laifi ko kin kashe dan masu gida. Yadda na kwaso ranar nan kamata ya a ce dan samu wani dan abin. Yawwa. Akwai rana, alhamdulillah. Subhanallah. Amarya, wani irin zobo ne wannan mai bala'in ɗaci kika je kika so mana haka? Saboda fa irin wannan abin ne fa yasa na ƙaro muku uwar gida kishiya. Saboda bata iya kunun aya ba, bata iya soɓo, bata iya, ke kuma yanzu kin zo kin kawo wannan. Ha, ya na auro ki zaki bani kunya kuma.
Alhaji, kai haƙuri, a kasuwa na siya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na san inda matsalar take. Albishirinku al'ummar Najeriya, musamman mazauna babban birnin tarayya Abuja. Muna gabatar muku da kantin Jamilu Sani Garin Shemi, zakakuri kuma gawurtaccen ɗan kasuwa da ya zo daidai da zamani.
Jamilu Sani Garin Sheme yana kawo muku nau'ikan tsirrai daban-daban domin inganta lafiyar fatar ku, kamar irin su tafarnuwa, habbatus sauda, kanumfari, miracle seed, cinnamon, rosemary, fenugreek, uziza seed, bagaruwa. Muna da su nau'i-nau'i.
Ga kuma ganyen shayi, ga ganyen zoɓo gangariya, sannan kuma muna haɗin kayan kunun aya da dabino mai daɗi.
Mun yi muku tanadi na musamman na kayan jika maƙoshi masu kore kishi mai naci, musamman a lokacin azumin farilla ko na nafila. Muna da kayan jika maƙoshi kala-kala, ga baby mix masu ɗanɗanon mangwaro, masu ɗanɗanon lemu, kai har da masu ɗanɗanon gwaba. Ga jelly juice kala-kala.
Kantin Jamilu Garin Sheme, hatta masu cincin da masu gidan biredi ba a bar su a baya ba. Akwai STK Royal, baking powder, butter, soda holder da sauransu. Muna maraba da masu sayan ɗaiɗai ko sari.
Za ku iya ziyartar kantin Jamilu Sani Garin Shemi, garin Abuja, Kuba Dutsen Alhaji, daura da NEPA office, ko kuma ku tuntuɓe shi kai tsaye, ga wuri ga waina, ta waɗannan lambobi: 08062275485 ko kuma 08069072056. Muna maraba da masu sayan ɗaiɗai ko sari, sai kun zo.
Wani ƙarin albishir kuma, za mu iya kai muku kayan ku a duk inda kuke buƙata a faɗin Najeriya.
Firdausi, Firdausi.
Na'am.
Ya kike?
Inda alfarma.
Akwai biyan buƙata.
Inda alfarma.
Akwai biyan buƙata.
Inda alfarma.
Akwai biyan buƙata.
Ya kake, ya gajiya?
Kai, manyan 'yan mata. Firdausi, ina zuwa haka?
Wallahi kasuwa zan je.
Kasuwa? Da ma ina so maki wata tambaya.
Eh.
Da Allah me kike ci ne kullum sai in ga kina kiba kina ƙara fresh? Me sirrin ne da Allah?
Inda alfarma.
Akwai biyan buƙata.
Inda alfarma.
Akwai biyan buƙata.
Sirrin yanzu zan gaya.
Maka ko menene sirrin.
Ina jinki, ina jinki.
Inda alfarma.
Akwai biyan buƙata.
Sirrin shine akwai wani kifi ana ce mishi catfish.
Catfish, catfish.
Catfish wani kifi ne dogo, zaka gan shi, Hausawa mu suna kiran shi da tarwatsa.
Na tuna, na tuna, kika tuna mun sanda muna kawai muna zuwa su. Muna kawo wani ɗan dogo siriri na da santsi.
Eh, yana da tsantsi, dogo zaka gan shi.
Amma irin na kawai muna namu ne da sani koko dai?
A wannan kiwata shi ake yi.
Ok. Ba da ban ci na kawai ma ina ci kuma, amma har yanzu ban canza ba. Kiwata shi ake.
Eh?
Kiwata ake.
Kiwata shi ake.
Kin tuna muna taɓa ganin hasko a wani talabijin na wata hajiya da kai mu Abuja ci rani. Irin shi ne?
Irin shi ne.
Da Allah kika ce ma ina zaki je, kasuwa ko?
Kasuwa nake son na je wallahi.
Ok, kasuwa? Me zaki so, kayan zaki so ko?
A ba na ce maka kifi na ya ƙare ba, kifi zan je in siyo.
Ok, haka ne, haka ne fa. To da Allah in ba damuwa, da Allah na mu iya zuwa ni ma Na gode, na gode.
Mu je, mu shiga, mu je, ba damuwa, shiga mu je. Assalamu alaikum jama'a. Muna mai farin cikin tallata muku shahararren ɗan kasuwan nan, wato Alhaji Muhammad Haladu Abubakar. Yana sai da duk wani nau'ikan kifi da kuka sani. Ga mai siyan ɗaya ko sari, muna marhaban da zuwan ku.
Muna da karfasa, muna da giwon ruwa, muna da shaya da sauran nau'ikan kifi kala-kala da kuke buƙata.
To 'yan kasuwa, ku garzayo ku kwasa a farashi mai sauƙi.
Ga masu buƙatar sayan ɗaiɗai ko sari, za su iya tuntuɓar mu ta wannan namba 080 69 77 77 71 ko kuma 080 95 44 45 22, ko kuma ku same mu a adireshin mu da ke babban birnin tarayya Abuja, Kado Fish Market, Abuja. Sai kun zo.
Yawa, kada ku manta da ke Kado Fish Market Abuja. Muna marhaban da zuwan ku masu sari da masu sayan ɗaiɗai da kare na ku idan da alfarma. Akwai biyan buƙata. Sai kun zo.
‘Yar hajiya akwai baiwa, na riƙe ɗa kamar hawainiya. ‘Yar hajiya allura ce, mai rabo shi ke ɗaukewa. ‘Yar hajiya akwai arziki, ga ilimi wadatar zuciya. Akwai sanin darajar manya, mai laƙabi da ‘yar hajiya. Ilahuna gano wata ‘ya, na ji a rai ina santa.